Jamhuriyar Nijar ta yi wani babban kashe daga ƙasar Benin akan kama mata ma'aikata da ta riƙe ba bisa ƙa'ida ba. Kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo a tashar mu ta Zandar TV Benchcat. A sha kallo lafiya. To anan kuma za ku ji da ƙasar jamhuriyar Nijar take shirye-shiryen tura sojoji zuwa ƙasar Benin domin ƙwato ma'aikatan gidan mai nata wanda aka tsare a cikin ƙasar ta Benin ba bisa ƙa'ida ba. A maraicen jiya ne Asabar gwamnatin CNSP ta fitar da wata sanarwa mai zahi akan kama ma'aikatanta da aka yi a cikin ƙasar jamhuriyar Benin. Biyo bayan shigar su da suka yi ƙasar ta Benin a maraicen Laraba domin ci gaba da ayyukan sa ido akan yadda ake lodin man ƙasar ta jamhuriyar Nijar a ƙasar Benin zuwa kasuwannin duniya. Daga saukar su, gwamnatin ta ƙasar Benin ta kama su ba bisa ƙa'ida ba, ta tsare su. Baya da haka har take zargin su da wasu munanan ayyuka bayan da kuma sun cika duk wasu ƙa'idoji da yarjejeniyoyi wanda ake kafin a shiga wata ƙasa. Hakan ya sanya gwamnatin CNSP ta fitar da sanarwa akan cewa a gaugauta sakin wannan ma'aikatan da aka kama ba bisa ƙa'ida ba, kuma a ba su damar su su ci gaba da aikin da aka turo su a cikin ƙasar ta jamhuriyar Benin na sanya ido a yanda ake shige da ficen mai na ƙasar ta jamhuriyar Nijar a iyakar a cikin bodar Kwatano ta ƙasar ta Benin. Sai dai wannan kiran da gwamnatin CNSP ta yi a ƙasar ta Benin ba su samu dama yanda ya kamata ba. Ƙasar ta Benin ta saki wasu daga cikin ma'aikatan, sai dai har ila yanzu ba ta saki wasu ragowar ma'aikatan na ƙasar ta Nijar ba wanda suka je ƙasar Benin domin sanya ido akan yadda ake lodin ɗanyen mai zuwa kasuwannin duniya. Hakan ya sanya gwamnatin ta ba su ɗan ƙanƙanin lokaci akan su gaugauta saki, suka ma yi barazanar maka su a gaban kotu. Sai dai duk da haka gwamnatin bata saurari wannan kashedi da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi musu ba. Ƙasar jamhuriyar Nijar tana lallaɓa su a hankali ne ta yadda za a warware abin cikin maslaha ba tare da an fuskanci wasu matsantsalu ba, ba wai don tsoro ba ko kuma rashin mafita ba. Amma a halin yanzu ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta fara gajiya da yadda ƙasar ta Benin take mata shuya in shuya, ta ƙi dawowa a zauna a gyara wannan al'amari cikin harkokin musalaha da sulhu yadda za a fahimci juna. Hakan ya sanya gwamnatin ta jamhuriyar Nijar a jiya ta fitar da wata zazzafar sanarwa da kuma gargaɗi da jan kunne, a inda ta ce ƙasar ta Benin matuƙar bata saki wannan ma'aikata ba nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta shirya dakaru wanda za ta je har ƙasar ta Benin domin ta kunto ma'aikatanta wanda aka riƙe ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai kuma gwamnatin ta Nijar bata ba da lokaci ba a ƙa'idance ba, sai dai ta ce nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, kenan zai iya zamantowa kwana 1 zuwa kwana 2. Sai dai kuma wasu alamu sun nuna cewa tuni ƙasar ta Benin ta fara kiraye-kiraye akan ƙasar ta jamhuriyar Nijar a zo a zamna a warware wannan abin cikin sauƙi. Haka zalika ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta nuna cewa wannan ba wai wani abu ba ne ba mai wahalar warwarewa ba, matuƙar ƙasar ta Benin ta saurari wannan gargaɗi da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi mata ba. Sanin kowa ne matuƙar ƙasar Nijar ta yi gargaɗi irin wannan, to abu ne mai wahala matuƙar ba a saurari maganganun da suka yi ba, to za su iya ɗaukar kowane irin mataki akan wata ƙasa wadda take ƙoƙarin cin mutunci 'yan ƙasa da kuma ƙimar 'yan jamhuriyar Nijar a cikin ƙasar. Gwamnatin ƙasar Nijar tana amfani da doka da oda kuma tana ƙoƙarin kare duk wata martaba ta ƙasa ta wata ƙasa wadda aka sanya hannu a ciki. Sai dai kuma wasu ƙasashe suna wasa da irin wannan dokokin wanda aka zamna aka ƙa'idance su domin a tafiyar da kasuwanci cikin zaman lafiya. Amma hakan ƙasar ta Benin ba ta yi sauraro da duk wasu ƙa'idoji da aka yi ba a lokacin da ake gudanar da wannan ayyuka da gwamnatin ta jamhuriyar Nijar. Shin kuna gani a halin yanzu ƙasar Nijar za ta ci gaba da kallo yadda ake wulaƙanta 'yan ƙasar ta masu mata aiki, masu aiki na ƙasa? Za ta ci gaba da sa ido ta ga yadda ake wulaƙanta su ba tare da ta ɗauki wani mataki ba? Wannan abu ne mawuyaci, abu ne kuma wanda ba lallai ya taɓa yiwuwa ba. Ƙasar jamhuriyar Nijar tana mutunta ma'aikatanta, kuma duk inda aka taɓa mata wani ma'aikaci nata tana ƙoƙari ta ga duk yadda za ta yi domin ta ga ta kare wannan ma'aikaci nata, ta kuma ƙwato mishi haƙƙin shi a duk lokacin da aka zalunce shi. Hakan ya sanya muke ganin cewa lallai fa ƙasar jamhuriyar Nijar dole ne sai ta ɗauki mataki, ko da kuwa ƙasar ta Benin ta sako wannan ma'aikatan kuma ta ba da haƙuri. Sai dai kuma a ɓangare ɗaya ana ganin ƙasar jamhuriyar Nijar ƙasa ce mai sauran afuwa da yafiya. Matuƙar ƙasar ta Benin za ta sako wannan ma'aikata kuma ta ɗauki alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba, kuma ta sanya hannu akan za ta bi doka da oda sau da ƙafa kamar yadda aka sanya hannu a rubuce, ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta iya amincewa ta lamunce musu akan a ci gaba da harkoki kamar yadda aka saba, kuma ba tare da ta kai ƙaransu ba wani wuri ba inda za a iya hukunta su ba. To mu dai babban fatanmu da burinmu shine Allah Ubangiji ya sanya a warware wannan abu cikin sauƙi da maslaha. Tunda yanzu yanda ƙasar jamhuriyar Nijar take da kima da mutunci da kuma wasu ƙarfe-ƙarfe na makamai, mawuyacin abu ne ƙasar jamhuriyar Nijar ta tunkari wata ƙasa a cikin wannan ƙasashen maƙwabta ba ta yi nasara a kansu ba.
Hakan ya sanya muke kwatanta ma 'yan ƙasar Benin da su saurin kiran gwamnatinsu ta yi gaggawa sako wannan bayan Allah da ta tsare ba bisa ƙa'ida ba. Wanda ba su san dalilin da ya sanya ƙasar Benin ta riƙe su ba, wai sheri ta kala musu wai akan cewa wannan su ne wai 'yan ta'addan da suka je suka kai ma sojojin ƙasar su wai hari a cikin ƙasar ta Benin. Wai hakan ya sanya suka kama su kuma suna zargin su da wannan laifi. Kuma duk da furucin da suka yi na kan cewa suna zargin su da wannan laifi, sun kasa gabatar da hujjoji kuma sun kasa gurfanar da su gaban kotu, sun kasa cike musu kwalaye akan cewa wai su ne suka aikata wannan abu. Haka kawai an je an tsare su, sai wannan el sanarwar da suka fitar akan cewa wai sun yi wannan aika-aika, wai ma'aikatan gidan ma'aikatan kamfanin mai na WAFCOP su ne za su je su kai atake wai a cikin kamfani ta sojoji na ƙasar ta Benin. Ku saurari wasu magana mara kai da tushe, wata magana marasa ma'ana. Dan Allah, wai matsayin ƙasa guda ita ce za ta ringa irin wannan ita ce za ta ringa irin wannan shirin? Ƙasa irin ƙasar Benin, yanda ake mu'amala, wai ita ce za ta ma ma'aikata na ƙasa da ƙasa, ita ce za ta ƙala musu irin wannan shirin, ba kunya ba tsoron ido. Tabbas wannan abu da ƙasar ta Benin ta yi, to na tabbata sai ta yi nadama ko nan da wani lokaci ne. Saboda ba kasafai aka cika cin mutuncin ma'aikatan ƙasar Jamhuriyar Nijar a wani haka nan ba. Kuma muna da tabbacin 100% insha Allahu ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta ɗauki mataki. Sai dai ƙasar ta Benin bata mayar da martani akan jan kunnen da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta yi mata ba har zuwa lokacin da muke ɗaukar wannan bidiyon. Da zaran ƙasar ta Jamhuriyar Benin ta fitar da wata sanarwa ko kuma ta saurari kiran da CNSP ta yi mata, insha Allahu za mu kawo muku cikakken labarin a fassare. Kuma mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya sanya duk wannan abubuwan a warware shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ba mu fatar wannan abu ya kai ga yanda za a zubar da jini ko kuma abin ya kai ga yaƙi. Fatan mu gwamnatin ƙasar Benin ta saurari kiran da CNSP ta yi mata kuma ta durƙusa ta ba da haƙuri akan sun yi kuskure, sun kama ma'aikata bisa kuskure. Zandar TV 24, a huta lafiya.